Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 135, da ko da Abba ya dawo daga kasuwa wajen Sauda ya fara wucewa, tunda ita ce da kwana. Yanda ya amsa sannu da zuwan da ta yi masa ya sa ta gane bai huce ba, don haka ta shiga taitayinta. Bayan ya gama shiryawa ya fito daga ɗakin, ta riga ta shirya abinci a dining, don haka kai tsaye ya wuce ya zauna domin cin abinci. Take ta tashi ta wuce ɗaki saboda ba ta son wata hirar ta haɗa su, don yanzu ta fara tsoron abin da zai gaya mata. Shi kaɗai ya ci abincinsa har ya gama, sai yara da suke masa hira. Yana gama ya fice ya shiga wajen Momi. A falo ya same su ita da yaran, don haka nan ya zauna suka ɗan taɓa hira. Jimawa kaɗan wajen ƙarfe 10 ya dubi Ahmad ya ce, "Gobe fa ƙannenka za su koma makaranta. Sun gaya maka ko?" "Na sani, Abba." Ya yi musu sai da safe ya wuce wajen Sauda. Shi kaɗai ya kwana a ɗakin don ita yanzu tsoronsa take yi. Da dai ta gama abin da take yi sai kawai ta rufe ɗaki ta yi kwanciyarta a tsakiyar yaranta. Haka ya kwana shi kaɗai ba tare da ya yi wani baccin kirki ba. Yanzu kamar shi a ce matansa su biyu suna shari'a a kotu, kuma idan fa hukunci za a yanke sai an yi wa matarsa bulala a gaban mutane. Idan ya tuna laifinta da yanda Rabin ta gaya masa zancen yana yawo a unguwa, sai ya ji kamar ya yi bindiga saboda takaici. Yana so ya gaya wa Baraka, amma yana tsoron kada Baraka ta ƙara tunzura masa Momi. Ba zai gaya wa Yaya Munzali ko Yaya Shafa ba, saboda ba so yake yi a yi mata dole ba ko a yi mata faɗa, su kuma ya tabbatar sai sun yi mata faɗa. Ya gyara kwanciyarsa a karo na babu iyaka. Da Baffa yana nan ya san da yanzu wata magana ake ba wannan ba. Ya rasa wanda zai gaya wa maganan nan, ko bai sami wata mafita ba ya rage nauyin da take masa a ƙirji. Haka ya kwana juyi da tunani ba tare da ya sami wata mafita ba. Ita ma Saudan haka ta kwana tana juyi saboda tunanin gobe ce kawai ranar da ta rage mata. Idan ba a yi sulhu ba to tabbas sai dai fa ta haƙura ta karɓi bulalan nan, domin ba ta da wata hujja da za ta yi amfani da ita ta kare kanta. Gashi ita ko tunanin ma ta ɗauki lauya ba ta yi ba, don in ta ɗauke shi ba ta da kuɗin da za ta biya lauya ƙarar. Sai wajen 3n dare sannan ta tuna da maganarsu da Yaya Maryama, don haka ta tashi ta ɗauro alwala ta fara sallah. Yanayin damuwar da Abba ya shiga saboda ƙarar nan ya sa yaran suka fara tunanin zai sa Momi ta janye. Don haka ranar Litinin Ahmad yana shiga ofis ya ɗau waya ya kirawo Anti Baraka. Bayan sanar da ita abin da yake faruwa, ji ta yi kamar a mafarki. Ta ce, "Ka san ko jiya mun yi waya da Momi amma ba ta gaya min ba. Wallahi anti kin san halinta, ina jin dai Anti Shafa ta sani. Shi ne Abban ya ce ta janye." A'a, bai kai ba kai tsaye ba dai. Amma yana ta faman ba ta haƙuri. Amma anti ai gara a je kotun, yanda 'yan gulma suka kwashi wancan zancen sai su kwashi wannan su bar wancan. In ba haka ba haka za a yi ta yi mata kallon lalatacciya, kuma duk ai Abban ne ya janyo. Haka ne, ba za a janye ba. Insha Allahu yanzu zan kirawo Momi. Baba Mubarak ma yanzu zan kirawo shi, gobe kafin 12 nan mun iso Kano insha Allahu a gabanmu za a yi. Yauwa anti, don wallahi yarinyar nan idan ba bulala ta sha ba, ba za ta shiga hankalinta ba. Kada ka damu, sai mun yi maganinta. Suka yi sallama suka ajiye waya. Nan take ta kirawo Momi bayan ta gama yi mata mitar yadda za a yi wannan babban al'amari ya faru bata gaya musu ba. Momi ta ce, "To don Allah ai ba sai na taso ku ba. Ba gashi ma za a shiga kotun, wai ma ya gaya miki ne? Wai wa ya gaya miki? Ina ruwanki? Gobe insha Allahu da safe muna nan zuwa da Mubarak. Ai ke ma kina da dangi da za a cuce ki kuma a nemi a sa ki a haƙurin dole." Suka yi sallama suka ajiye waya. Shi ma Abban haka ya wuni a kasuwar ba tare da walwala ba, sai ji yake kamar ana raɗa masa a kunnensa gobe matansa biyu za su shiga kotu. Yana so a tabbatar da gaskiya a hukunta mara gaskiya, amma ai matansa ne duka su biyun, a sulhunta a gida mana, ba sai an je kotun ba. Sai can da yamma an kusa tashi daga kasuwa dabara ta faɗo masa.
Don haka nan da nan ya karɓi mota suka tafi, suka fita shi da Lalo bayan ya sanarwa da su Madu idan an tashi su wuce gida. Suna fitowa suka kama hanyar gidan Baffa. Duk Juma'a suna zuwa gaishe da Baba Yalwa shi da su Madu, amma bai taɓa tunanin ya yi mata zancen ba sai yanzu. Yana kyautata zaton in dai Rabin da ya sani ce ko ta shirya za ta tafi kotun, idan Baba Yalwa ta sa baki za ta haƙura. Da sallama ya shiga gidan, Zulaiha tana tsakar gida, don haka ta yi masa iso har falo inda Baba Yalwa take zaune. Ta koma ta kawo masa ruwa sannan ta shige ɗaki wanda yake cikin falon. Bayan ya gaida Baba Yalwa sun ɗan taɓa hira ya ce, Baba wallahi daman wata 'yar matsala ce ta taso a gidana, na rasa yadda zan yi da ita. Ta tashi zaune daga kishingiɗar da ta yi ta gyara zama, subhanallahi, to Allah ya warware. Nan ya gaya mata abin da yake faruwa. Tun da ya fara magana take sallallami da tafa hannuwa ta ce, a gidan naka Usmanu? Ya sunkuyar da kai. Yanzu ita kuwa yarinyar nan me yasa take haka dan Allah? Ƙazafi da zargi irin wannan ai komai ƙiyayyarka da mutum ba za ka yi masa ba. Wallahi baba, to ni yanzu kin ga sun saka ni a tsaka mai wuya. Nayi na yi su yi sulhu a gida sun ƙi. Ita momi saboda zancen yana ta yawo a gari ta fi so a je sulhun a kotu don mutane su san an wanke ta. Amma ni wallahi baba ba na son a je kotun. Kin ga kamar ‘ya'yanka ne biyu suna faɗa su tafi kotu, duka naka ne, babu wanda za ka goyi bayansa don ƙiyayya, shi ya sa sulhun a gida ya fi sauƙi. Ita Rabi idan na ba ta haƙuri gani take kamar ina son goyon bayan Sauda ne. Ita kuma Sauda gani take kamar na ƙi na sa baki a yi sulhu a gida. To ai ita Sauda ba ta da bakin magana. Wannan ai babbar ta'asa ta yi. Ita kuma momi da gaskiyarta, don haka dole sai dai a bi ta a hankali. Ya sun koyar da kai suka yi shiru na ɗan lokaci. Yanzu yaushe ne shari'ar? Gobe ne da ƙarfe 12 rana. Ta jijjiga kai. To ai baka sanar da ni da wuri ba. Ko ɗaya ma ban san abin da yake faruwa ba. Kuma na ga ko Juma'a da ta wuce kana nan. Wallahi baba na yi zaton za mu samu a yi sulhun a gida, shi ya sa na shiru da zancen. Ta jijjiga kai cikin damuwa. To yanzu ka ga dare ya fara yi, da safen insha Allahu zan zo gidan. Na san momi ba za ta ƙi haƙura ba. Amma wannan yarinya gaskiya Usmanu idan baka mayar da hankali ba za ta rusa maka gida. Yaranka da matarka masu tarbiyya da jin magana, amma daga lokacin da ka auro yarinyar nan fitina wannan na bin waccan. Gaskiya ya kamata ta canza hali, ta bari a zauna lafiya. Yanzu idan suka je kotu ai da kai da yaransu suka tuzarta. Suka sake yin shiru, jimawa kaɗan ta ce kafin 11 zan zo gidan insha Allahu mu ga abin da hali zai yi. Na gode baba. Magariba ta kusa don haka ya yi mata sallama ya fita. Ana idar da sallar magariba Zulaiha ta ɗauki waya ta fita waje bakin gate ta kira ummanta ta sanar da ita abin da yake faruwa. Duk da ta yi mamakin hakan sai da ta yi dariya. Ta ce kai lalle yarinyar nan ba ta da saiti. Ta zata duk abin da ta yi za ta sha, shi ya sa to gashi nan ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wallahi umma lallaɓa Baba Yalwa zan yi ta tafi da ni na kalli dirama da za a tafka. Ai ko ni ɗin ma insha Allahu kafin gobe ina gidan da ni za a je kotun nan. Na ga idon mara kunya. Suka yi sallama kowa na shirin zuwa kallon yadda za ta kaya ranar shiga kotu. Daga masallaci suka fito bayan idar da sallar asuba. Baban Farida ya ƙarasa da sauri wajen Abba. Bayan amsa gaisuwar su Ahmad ya miƙa wa Abban hannu suka yi musabiha. Ya riƙe hannun Abban ya ɗan ja shi gefe. Bayan sun ɗan matsa daga wajen yaran ya ce, Alhaji ashe abin da yake faruwa kenan, mata sun dage sai sun je kotu. Ya jijjiga kai cike da damuwa. Wallahi Dakta na so ƙwarai su yi sulhu a gida amma abin ya ƙi ikon Allah. To Allah ya kyauta. Ai abin ne gaba ɗaya babu daɗi wallahi. An rasa yadda aka yi aka ƙirƙiri wannan zancen kuma yake ta yawo a unguwa. Don ka san ko ni sai da liman ya tambaye ni jiya. Ya kalle shi da mamaki. Allah Dakta, amma ni bai yi min maganar ba. Kuma ko jiya da na dawo daga kasuwa mun gaisa. Eh ai ba zai iya yi maka magana ba. Shi ya sa ni ya tambaye ni. Na dai tabbatar masa babu wannan zance, ƙage ne kawai. Ya sunkuyar da kai kawai yana jijjiga kai ba tare da ya ce komai ba. Baban Farida ya ce, Kash masu dakonmu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to za a iya kaɗa mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.